Wane ne mutum musulmi? Me ke nuna kamalar musulmi? Barka da zuwa shirin Musulunci Addinin Gaskiya. Musulmi shine duk wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da imani da shi, akan cewa shine abin bauta shi kaɗai koma bayan duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Kuma ya imani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da addinin Musulunci tare da yin koyi da dukkanin abin da Musulunci ya karantar a tafarkin koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da sanya ilimi da kuma nemansa. Wannan shine musulmi. Me ke nuna kamalar musulmi? Kamalar musulmi ba ta bayyanuwa akan tufafin da yake da shi ko kuma dukiyar da Allah ya bashi. Kamalarsa tana bayyana ne a cikin ɗabi'unsa da kuma riƙo da addininsa. Daga cikin ababen da ke nuna girman cikan kamalan musulmi shine yana kasancewa mutum ne mai tsayar da sallah, baya cin amana, yana faɗin gaskiya, yana girmama iyayensa, yana ganin girman manya, yana tausaya wa ƙanana, yana zamowa mutum marar yin ƙarya, marar yin gulma, marar yin annamimanci, marar yin maganganun banza, yana kasancewa baya yaɗa alfasha a cikin mutane ko a bayansu, ko a social media ko a ina ne, yana kamun kansa, yana zamowa mutum ne wanda yake cika amanar da aka bashi tare da alƙawurra, mai jajircewa akan neman ilimi, mai komawa ga Allah yayin da ya yi laifi, mai tuba akan kurakuransa na baya. Wannan ita ce ke bayyana kamalar musulmi. Ko da ko an haife sa a gidan musulmai, babansa musulmi, kakansa musulmi, ba zai zamo da cikakkiyar kamala ta musulunci ba, madama ya kauce ma waɗannan ɗabi'u, kamar ya zamo mutumin da yake shan giya, mutumin da yake fasikanci, mutumin da yake iya yin zage-zage, mutumin da baya da amana, mutumin da ke iya cin mutuncin manya, mutumin da baya tausaya wa ƙanana, mutumin da baya tausayin mata, mutumin da yake wulaƙanta kowa saboda ganin yana da dukiya ko ya isa. Wannan ba kamala ce ta musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, mafi cikar kamala da imani a cikinku, ku muminai, shine mutumin da ya fi ku ɗabi'a kyawawa. Don haka, kamalar musuluncinka da kasancewarka musulmi tana cika ne da kyawawan ɗabi'un da ka riƙa, wanda addinin musulunci ya koyar da kai. Musulunci addinin gaskiya ne wanda yake tarbiyyantar da 'ya'yansa a kan hanya ta gaskiya tare da ilimi. Babu mutumin da yake dacewa da samun wadatuwa da romon musulunci face mutumin da yake jajircewa a gurin neman ilimin addinin musulunci. Idan ka zauna gida ɗan uwa, ko kika zauna gida, ba za ki san menene musulunci ba, kuma ba za ki ribatu da romo da yake a cikin musulunci ba. Ga wanda ba musulmi ba, ina mai kiranka da ka zo ka ɗanɗani daɗin da yake a cikin addinin musulunci. Ɗabi'ar da ta saba ma kyawawan ɗabi'u da kuma bin hanya na gaskiya, wanda ke aikata shi daga cikin musulmai baya da cikakkiyar kamalar da musulunci ta reni 'ya'yansa da shi. Ba kuma dukkanin musulmai ne suka zamo da irin ɗabi'ar da yake da ba. Kallo da za ka yi kai da baka ba musulmi ba ga mutumin da yake aikata ababe kwatankwacin ababen da kake ganin tamkar kana aikata su, baya nufin haka musulunci ya tayar da 'ya'yansa. Don haka, musulunci shine addinin gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.